Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 20, na marubuciya Khaleesat Haiydar. Hasina ta dinga bin motar Mahir da kallo, ko kwakwaran motsi ba ta yi inda take tsaye ba, har ta ga ya bar layin nasu. Bayan 'yan sakanni ta haɗiye wani abu da ya makale mata a makogwaronta da ƙyar, gani take kamar fa mafarki take ba gaske ba. Ta kikifta ido ta buɗe, still dai ta ganta a tsaye a ƙofar gidan nasu. Nan fa ta tabbatar ba mafarki take ba, da gaske ajiye ta Mahir ya yi a gida. Ta yi ƙarfin halin juya ta kalli gate ɗinsu da ke a kulle, ba ta san sanda ta fara tafiya da sauri ba, ta bar bakin gate ɗin, tana tafe tana haraɗe hanya kamar mara gaskiya. Da hijabinta ta dinga rurrufe fuskarta don kada wani a layin ma ya ganta, ya gane ta. A haka har ta bar layin gaba ɗaya ta isa bakin titi, zufa ne yake keto mata a goshi, ga cikinta da ke murɗa mata. Sai a sannan ta ɗaura hannu ɗaya a kai cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku." Tunanin inda za ta nufa ta fara yi yanzu. Zaliya ta faɗo mata, sai kuma ta girgiza kai da sauri don ta san tana zuwa gidan su Zaliya, yanzu dole su haɗu da mamar Zaliya. Matar da wuni ta yi a gidansu ranar bikinta. Gashi banda wayarta babu ko sisi a hannunta. Gefe ta koma jikin wani shago ta shiga kiran layin Badiya har ya katse ba ta ɗaga ba. Ta sake kira tana addu'ar Badiya ta rufa mata asiri ta ɗaga kira don ita kaɗai ce mafitarta yanzu. Badiya na ɗaga kamar wacce take cikin maye ta ce, "Akawun ɗin zan turo?" Sai a sannan Hasina ta ji hawaye ya cika idonta. Ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Badiya, na shiga uku, don Allah kina ina yanzu?" Badiya da ke kwance bakinta ya yi suntun ta miƙe zaune da kyar, duk jikinta ciwo suke mata. Wai a haka Hajja ta kai ta kemis ma an mata allura an ba ta magani. Badiya ta ce, "Me ya faru?" Cikin kuka Hasina ta ce, "Ni dai don Allah gaya min kina ina, in fara barin nan kafin wani da na sani ya gani, in ma bici kike sai in taho kawai yanzu." Badiya ta zaro ido ta ce, "To fa, me ya fito da ke?" "Jiya fa muka kai ki Hasina." Hasina ta rushe da sabon kuka ta ce, "Ni dai ki fara gaya min inda zan same ki, Badiya." Badiya ta ce, "Ke ni fa gani a gida ba lafiya." Hasina ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badiya, kin dai san ba zai yiwu in zo gidanku ba, kada kakarku ta ganni ko?" Badiya, gidanmu Mahir ya maido da ni yanzun nan. Badiya ta zaro ido ta ce, "Gidanku kuma garin yaya?" Cikin kuka Hasina ta ce, "Wallahi yanzu haka gani a junction ɗin gidanmu, na rasa inda zan je. Gashi ina tsoron kada wani ya ganni a nan ko kuma wani ɗan gidanmu ya zo wucewa." Badiya ta ce, "To gashi ni ba zan iya fitowa ba, bakina ya yi sintim, baki ji yadda nake magana ba ma. Sannan duk jikina ya yi tsami, ko da hannu da ƙyar nake iya ɗagawa. Da sai in ce mu haɗu a hotel, amma kawai yanzu ki samu a daidaita sahu ki taho, in ya so sai in lallaɓa in fito mu shiga gidan Maman Bala. Wannan gidan da ke dai da nake shiga in canja kaya wani lokacin in za mu fita." Hasina ta gyaɗa kai da sauri ta ce, "To ga ni nan zuwa yanzun nan." Daga haka ta katse wayar, ta tsayar da daidaita sahu ta shige da sauri, tana zazzara ido ta gaya mishi inda za ta. Suna isa layin Hasina ta kira Badiya, babu ɓata lokaci Badiya ta ɗaga kiran. Hasina ta ce, "Ga ni a ƙofar gida, don Allah ki fito masa da kuɗi, babu ko sisi a hannuna." Badiya ta ce, "To ga ni nan." Hajja da ta gama dama ma Badiya kunun kenan, ta juyo tana kallonta da mamaki ta ce, "Ina kuma za ki, Badiya?" Da ƙyar Badiya ta ce, "Zan ɗan motsa jikina ne ko zan ji dama-dama. Daga nan sai in shiga gidan Maman Bala." Hajja ta ce, "Ki shiga gidan Maman Bala a wannan yanayin, Badiya? A'a, da dai kin yi haƙuri, ki koma ki kwanta, ga kunun na dama miki." Badiya ta ce, "Ke dai ba ruwanki, tunda kika ga zan fita, ai zan iya ne." Daga haka ta fice daga falon Hajja ta bi ta da kallo. Badiya ta ba mai daidaita sahu kuɗinsa tana kallon Hasina da ke ta hawaye ta ce, "To wai me kika masa haka? Ko da yake mu je gidan Maman Bala tukun." Tana ɗingishi suka shiga gidan Maman Bala tare da Hasina da ko lura da jikin Badiya da bakinta ba ta yi ba, da tsabar tashin hankali da take ciki. Ɗakin yaran Maman Bala suka shiga, Badiya ta zauna tana kallon Hasina ta ce, "Amma Mahir mahaukaci ne, me kika masa har da yake da zuciyar da zai mai da ke gida daga tarewar ke jiya?" Hasina ta zube a ƙasa ta fashe da kuka sannan ta ce, "Na shiga uku Badiya, babban tashin hankali na ma, kar Momi ta samu wannan labari.
Wallahi na san kashe ni kawai za ta yi. Badiya ta ce, "To ki gaya min me yake faruwa, sai kuka kike yi da kame-kame. Wani abin kika masa ne?" Hasina ta haɗiye wani abu da kyar tana nazari, ita dai ta san ko karen hauka ya cije ta, ba za ta yi gigin gaya ma Badiya da kowa ya san ba ta da sirri abin da ya san Mahir ya maida ta gida ba. Can dai ta yi ƙarfin halin cewa, wai daga yarinyar Namira ta zo ɗazu da safe, na nuna masa bana buƙatar ta a gidana, shikenan fa Badiya, shikenan Mahir ya maida ni gida. Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka. Badiya ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, lalle yarinyar nan ta zama annoba a al'umma. Saboda fa ita Usman ya yi min wannan dukan jiya da daddare a gidansu. Allah Allah nake in samu kaina, isan ta inda zan ɓullo wa matsiyaciyar. Yanzu ke ma a kanta aka mai da ke gida? Sai a sannan Hasina ta kula da yadda halittar Badiya ta canja gaba ɗaya. Amma da yake ba shi ba ne a gabanta, ta ba ta fita kanta ba, sai kuka take. Cikin shekar kuka ta ce, "Badiya, ki taimaka ki gaya min yadda zan yi. Gaba ɗaya kaina ya kulle, wallahi kashe ni 'yan gidanmu za su yi in suka samu wannan labarin. Zuwa fa kawai ya yi ajiye ni a bakin gate ɗinmu daga fita mu siyo abinci. Ashe ya san shirin da ya haɗa min." Badiya da ta ji zuciyar tana ta farfasa ta ce, "Tashi mu shiga wajen Hajji yanzun nan, kuma za ta kira uwarsa ai." Da sauri Hasina ta riƙo ta tana zara ido ta ce, "Don girman Allah ki rufa min asiri, ba na son kowa ya san abin nan da ya faru. Banda ni da ke. Na yarda da ke ne ya sa na zo na har nan na same ki." Badiya ta buɗe baki ta ce, "To yanzu ya kike so a yi? In ba wajen Hajji za mu je ba, ta kira uwarsa, ni kin ga da ba ni da wani abu da zan iya yi a nan. Ai dole ko uwarsa ta san abin da yake faruwa." Hasina ta girgiza kai da sauri ta ce, "A gaskiya ni dai na ce miki ba na son kowa ya sani. Mu dai san yadda za mu yi, kada mu sa kowa a ciki." Badiya ta taɓa baki ta ce, "Tab, ashe kuwa ba za mu samu komai ba har abada. An gaya miki suna jin maganar kowa banda na uwarsu ne? Ai in ba Ammi ce ta yi magana ba, to wallahi Mahir ba zai saurari kowa ba. Ke ma dai da nacinki, sai da na nuna miki illa auren Mahir, kika ƙi saurara ta. To yanzu ga irin ta nan daga kwana ɗaya ya koro ki gida." Hasina na goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta ce, "Ni dai baki Badiya ki min alfarma, ki gaya kar ki gaya ma kowa wannan abu. Bari in kira Zaliya ta same mu a nan, in ji ita kuma shawarar da za ta ba da." Badiya ta taɓe baki ta ce, "To kuma babu abin da ya shiga tsakaninku?" Hasina ta yi kamar bata ji ta ba, tana ƙoƙarin dialing lambar Zaliya. Wajen ƙarfe 3 da wani abu Mira na gyara bedroom ɗinta, don jiya da shekaran jiya duk a ɗakin Ammi take kwana. Yau kuma ɗakin nata take son ta dawo. Aikin kawai take, amma ba wai hankalinta na kan aikin ba. Tunani kala-kala ne cinkus yake yawo a ranta, gaba ɗaya ji take tamkar za ta yi zazzaɓi. Gaba ɗaya ma dai ba wanda yake ce mata komai akan issue ɗin nan da ke faruwa, ya sa ta ji ta fara tsanar kowa a gidan. Gaba ɗaya suna yi kamar komai lafiya lau yake. Babu wanda ke son tada magana ko da wasa. Kamar an bar ta ne a duhu kawai, babu wani bayani daga kowa. Wannan shi ne abin da ya fi cutar da ita. Ta goge hawayen da ya faru a idonta ta tafi jikin windo ta tsaya tana kallon waje. To wace ce ita? Menene asalinta? Me yasa aka ajiye ta tun daga haihuwa? Me laifinta da aka yasar da ita tun daga haihuwa? Tunanin hakan ya sa ta ji wasu sabbin hawaye na sauka a idonta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ba ta juyo ba ta goge hawayen da ke sauka a idonta. Da sauri jin shiru bayan 'yan sakanni. Ta juyo a hankali don ganin wanda ya shigo. Ya jingina da ƙofar ɗakin yana kallon ta ya ce, "Kukan me yake ɗazu a gidan Mahir?" Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Babu komai. Kawai dai na gani ina kuka ne." Ya mata wani kallo ya ce, "Wannan ƙarya ne." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Da gaske nake yaya, babu komai." Zai yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin ya koma gefe. Anti Mariya ce ta shigo tana kallonsa ta ce, "Kai, Mama Ladi na neman ka tun ɗazu fa." Ya haɗe rai ya ce, "Kai, gaskiya wannan tsohuwar matar tana takura ni fa, me kuma zan mata?" Anti Mariya ta yi dariya tana kallon Mira ta ce, "Hajiya ta ban ga kin fito kin ɗiba abinci ba har yanzu. Ko kawo miki zan yi ne?" Mira ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Zan zo in ɗiba anti." Anti Mariya ta ce, "Da ya fi dai." Daga haka ta juya ta fita a ɗakin tana cewa, "Kai kuma bari in je in ce ma Mama Ladi."
Ka ce tana damun ka. Bai ce mata komai bai mai da dubansa kan Mira ya ce, "Je ki ɗebo abinci." Yana faɗin haka ya juya. "Yaya, ka ara min wayarka," ta faɗa. Ya ce, "Ina naki wayar?" Ta ce ta ɓata. Ya ciro wayarsa aljihu ya ajiye mata a gefen gado sannan ya fita daga ɗakin. Ta karasa ta da wayar ta zauna a gefen gado ta fara dialing lambar Musharraf. A ranta ta fara addu'a Allah ya sa ya kunna wayar, amma kuma cikin rashin sa'a aka ce mata wayar a kashe yake. Nan da nan hawaye ya cika idonta, damuwarta ya ƙaru a kan na da. Me yake faruwa ne? Baya son magana da ita ne yake kashe wayarsa? Kenan kwanciya ta yi a nan gadon, hawaye mai zafi na sauka a idonta. Ƙarfe 5 Mira ta shigo falon Ami ta dalilin kiranta da ta yi. Tunda ta shigo Ami take kallonta, ita kanta Ami ta kasa samun nutsuwa har sannan zuciyarta. Daurewa kawai take ta abin nan. Mira ta durƙusa gabanta ta ce, "Ami, gani." Ami ta ce, "Me za ki girka ma abbanku?" Mira ta ce, "In masa tuwo da vegetable." Ami ta ce, "To ki je ki yi." Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa za ta fita suka kusa cin karo da Mahir. Ta koma gefe ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Sannu da zuwa." Daga haka ta fita daga falon, ya bi ta da kallo kafin ya ƙarasa ciki. Yana kallon Ami da ke kallon su. Cikin awa ɗaya da wani abu Mira ta gama girkin, tunda ɗan kaɗan za ta yi dama. Ta dawo falon Ami ta ce, "Ami, na gama." Ami ta ce, "To sannu da aiki." Juyawa ta ta fita. Mahir ya miƙe ya ce, "Bari in je masallaci in dawo." Ami ta ce, "Daga can ka wuce gida Mahir, ya za ka fara barin yarinya ita kaɗai a gida da ka kai ta? Ai za ka bari ko sati ta yi tukunna." Mahir dai bai ce mata komai ba, ya fita daga falon. Ɗakinsa ya tafi ya ɗau ledar da ya ajiye sannan ya fito ya tafi ɗakin Mira. Tana tsaye jikin windo tana kallon waje ya same ta. Mira ta juya jin an buɗe ƙofar ɗakinta. Ya ƙarasa ciki ya zauna gefen gado ya ce, "Ga saƙonki, Mimi." Tana kallon sa ta ce, "Na menene?" Ya ce, "Amsa ki duba." Ta sauke idonta sannan ta nufe shi ta amsi ledar da yake miƙa mata. Tun bata buɗe ledar ba ta gane waya ce, tana kallon sa da murmushi kafin ƙarfin hali a fuskarta ta ce, "Na gode sosai yaya." Ya girgiza kai ya ce, "Wannan murmushin fa na jabu ne, ba na gaskiya ba ne." Dariya ya bata wanda bata san sanda ta yi ba, ta ce, "Allah da gaske na ji daɗi yaya." Ya ce, "To kin ga wannan ba jabu ba ne." Murmushi kawai take ta buɗe wayar ta ga wanda ya fi nata, nata na da nema. A hankali ta ce, "Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi." Ya ce, "Komai na Mimi na ne." Shiru suka yi bayan 'yan sakanni a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri a kan abin da ya faru ɗazu a gidana Mimi. Kin san ba zan taɓa bari hakan ya wuce ba." Da sauri Mira ta katse ta ce, "A ni ya wuce a wajena, har na manta ma." Kallonta yake ta fara buɗe kwalin wayar. Ya ce, "Za a san min tuwon abban ne?" Ta kalle shi ta ce, "Okay, amma rabi. Sai in ba Ami sauran rabin ko dama leda uku ne." Ya ce, "To bari in dawo daga masallaci, ki ajiye min a ɗaki." Ta ce, "To." Miƙewa ya fita daga ɗakin Mira ta dinga kallon wayar bayan ta buɗe sosai ya yi mata kyau. Ba kaɗan ba take farin ciki a kan wayar, ta ga har da SIM card ma ya siya mata. Ta jona wayar a caji sannan ta ajiye kwalin ta tafi banɗaki domin yin alwala. Bayan magariba tana zaune a kan dadduma aka buɗe ƙofar ɗakin. Ɗaga kai tai tana kallon wanda ya shigo ya ƙaraso ɗakin ya ajiye leda hannunsa gefen gado. Tana kallon shi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." Ta ce, "Ana ta kiranka a waya." Tana faɗin haka ta miƙe ta tafi ta ɗauko masa wayarsa ya ba ta tun da yamma. Ya amsa ya juya ya fita. Mira ta ɗau ledar ta ajiye ta ga kwalin waya ne a ciki. Ta buɗe ido da mamaki tana juya kwalin. Exactly irin wanda Mahir ya siyo mata ɗazu, kala ne kawai ya bambanta da wancan. Ajiyewa ta yi a gaban mirror ta fita ɗakin ta sauka downstairs. Abinci ta saka wa Mahir kamar yadda ya ce mata, ta kai ɗakinsa. Zaune ta gan shi a ɗakin yana kallo a laptop. Ya sai da kallon ta ƙaraso ta ajiye masa abincin a gabansa ta ce, "A kawo maka shayi ne?" Ya ce, "A'a, na gode." Ta miƙe za ta fita ya ce, "Ke kin ci abinci?" Ta ce, "A anjima." Za ta fita ɗakin sai ga Ami. Ami ta ce, "Wai Mahir, baka tafi ba har yanzu?" Mahir ya ce, "Ami, wai kora ta kike ne?" Ami ta ce, "Eh, korarka nake. Wannan wani irin abu ne haka? Kai in ƙanwarka ce aka yi mata haka za ka ji daɗi?" Ya kalli Mimi da ke tsaye ya ce, "A'a, ba zan ji ba gaskiya.
Bari in gama cin abincin in tafi Ammi. Ammi ta ce, gaskiya ba na son haka. Kar ka sake zuwa min gida nan kwana kusa. Ya za ka fara barin 'yar mutane ita kaɗai daga kai ta jiya? Ba ka da hankali ne? Muryar Mama Ladi suka ji tana cewa, o'o Allah, ba fa yarinya ba ce amaryar nan da za ki wani ɗaga hankalinta akan an bar ta a gida. Jiya fa da muka je na kalli idonta da kyau, wallahi ba yarinya ba ce, da ƙyar ma in bata girmi Mahir ɗin ba. Ni dai na ta mamaki a inda ya samo ta har ya ji sha'awar aurenta. Ke fa baki mata kallon da na mata ba jiya, don haka kawai ki ja bakin ki ki shiru in baki san abu ba. Ammi dai bata ce mata komai ba, ta juya ta fita daga ɗakin. Mira ta bi bayanta. Mama Ladi na kallon Mahir da ke cin abinci da Mira ta kawo masa ta ce, kai ku kamar wanda aka marufa ido, maimakon ka sami yarinya 'yar daidai wacce bata wuce Mira ba, za ka ƙare da uwar mata haka Mahir. Ko kai baka ganta ba wani saɓar-saɓar da ita sai uban mazaunai, kyan fuska kawai gare ta. Shi ma kamar da ya mai ta shafa. Wannan haihuwa ɗaya biyu za ta sukwarkuce ta fashe, don irin ƙibar ƙazantar nan za ta yi da haihuwa ɗaya, wanda da ta gifta za ka ji ɗoyi. Mama Ladi ta kwaɓa baki ta ce, Allah dai ya sa kada Usman ya irin wannan zaɓin tumun daren da kai, ya sami yarinya 'yar daidai abinsa kamar Mira. Murmushi kawai Mahir ya yana cin abincinsa, Mama Ladi ta juya ta fice daga ɗakin. Sai da Mira ta fara zuba ma Ammi abinci ta kai mata falonta. Sannan ta tafi ɗakin Usman. Ya ajiye wayar da yake ya ce ya aka yi. Tana jan ‘yan yatsunta tana tsaye jikin ƙofar ta ce, na gode sosai da waya yaya. Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Akwai wani abu? Ta girgiza masa kai ta ce, kawai godiya zan maka dama. Ya ce to na karɓi godiyarki. Ta yi murmushi ta juya ta fita daga ɗakin. Da gudu Hasina ta shige ban ɗakin yaran Maman Bala jin murya Hajja tana sallama a tsakar gida. Maman Bala ta fito tana amsa sallama ta ce sannu da zuwa Hajja. Hajja ta ce Allah dai ya sa ba nan Badiya ta shigo ba sahura. Maman Bala ta ce eh ga ta can a ɗakin su Bala kuwa. Hajja ta nufi ɗakin Badiya ta haɗe rai ta ce to ke Hajja me na biyo ni don Allah kamar wata 'yar yarinya. Hajja ta ce ayya na ga kunun har ya huce. Ban sa a flas ɗin ba. Flas ɗin ya fashe, in juye miki a ciki. Badiya ta ce to ki tafi ga nan zuwa ni dai. Hajja ta ce to, daga haka ta juya ta fita. Hasina ta fito tana zara ido kamar wacce ta yi ma sarki ƙarya. Badiya ta ce yanzu da magariban nan ki ce za ki kama hanyar Zaria Hasina. To wai ma wani waya kike da ba za ki yi a gabana ba sai kin wani fita tsakar gida? In haka ne me yasa baki je wajen wanda kuke wayan ba da ba ki son in ji? Ina fama da kaina na fito nan saboda ke, don munafurci sai ki wani dinga fita kina kuskus a waya. Hasina ta maraice ta ce wallahi ba haka ba ne Badiya, duk bayanin da na miki a wayar shi ne ina gani. Cosmate ɗita ce Fatiya fa. Badiya dai ta kara kwaɓe baki ta ɗauke kai. Hasina ta ce kuma ai da ban yarda da ke ba, ba zan zo wajen ki ba Badiya. Yanzu dai bari miki transfer ki ɗauko ATM ɗinki ki cire kuɗin ki bani in yi maza in tafi. Badiya ta miƙa mata hannu babu yabo babu fallasa ta ce Hasina ba ni sarƙar nan da ɗan kunnen, zan je kasuwa da kaina in sayar. Hasina ta haɗiye wani abu da ƙyar ta ce yana fa wajen mai siyarwar, akawun namba kawai zan tura masa ya saka miki kuɗin. Hidimar bikin nan ne ya sa na yi nesa aka samu delay. Yanzu dai don Allah gobe za mu yi maganar gwal ɗin ta waya. Ki tashi mu je ki cire min kuɗi a akawun ɗinki in yi maza in tafi, zan tura miki 30,000 yanzu. Badiya na girgiza kai irin na ba mutunci ɗin nan ta ce gaskiya idan gobe ta yi da kaina zan je shagon mai gwal ɗin, na gaji kuma haka. A ban gwal ɗina ko kuma a ban kuɗin. Hasina ta ce eh goben sai in baki kwatancen wajen mutumin ki je. Ai sananne ne a kasuwar. Miƙewa Badiya ta yi tana ɗingishi suka fita daga ɗakin, Hasina na biye da ita. Badiya ta yi Maman Bala sallama suka bar gidan. Suna isa gate ɗin Hajja, Badiya ta ce kin ga kawai mu je gun mai POS ɗin ki masa transfer ya baki kuɗin. Dan ina shiga gida yanzu Hajja za ta iya biyo ni.
Waje idan na ce zan sake fitowa, kuma kin ce ba ki son ta san komai. Hasina ta ce gaskiya kam wannan sirri ne tsakanina da ke. Suna ƙarasa gun mai POS, Hasina ta yi transfer aka ba ta cash. Ta ce to sai mun yi waya Badiya. Ina isa Zaria zan kira ki. Badiya ta ce amma dai wajen wa za ki a Zaria, ke da baki da dangin uwa balle na uba a can. Hasina ta ce ba gobe Badiya za ta same ni a Zariyan ai. Yanzu dai zan je gidan wata course mate ɗinmu ne tukunna. Badiya ta ce da wannan magana tsakaninmu ne da ke, kar ki ce ma kowa komai, babu ruwanki. Kin ga dai ni ga abin da Yaya Usman. Abin da ta sa Usman ya yi min, dan ma Allah ya so da sauran kwanana a gaba. Anti Badiya na ji tana gani bata ƙwace ni ba, kuma har yanzu aikin ga bata zo gidan nan ba balle ta duba halin da nake ciki. Ita kanta Amin bata kira ta ji a jikina ba, kuma ya kamata ita ma a ce ta zo ta duba ni ai. Aikin ga duk babu wanda ya zo, balle Mama Ladi da ke goyon bayan abin da aka min, duk akan wata banza wai Mira. Yanzu gashi sabon auren da Mahir yayi tana nema ta kashe masa. Ai wannan yarinyar fa baƙar kadara ce a family ɗinmu. Ashe dama babu abin da muka haɗa da ita ya sa tun farko na tsane ta, jini na bai haɗu da ita ba. Ami ta fifita ta a kaina, komai a ce Mira, a gabana Anti Mariya za ta kira sai ta ce a ba Mira. Hajja dai ba ta ce komai ba, ta yi shiru. Badiya ta taɓa baki ta miƙe da ƙyar ta shiga banɗaki. Washe gari da safe Mira ta gama shiryawa don tana son shiga makaranta ba don kowa ba sai don Dr. Musharraf, kila za ta gan shi a makarantar. Fitowa ta za ta sauka downstairs ta je kicin don haɗa ma Ammi shayi. Babu wanda ya san za ta makaranta a gidan don dama so take sai ta kai ma Ammi shayi kafin ta ce mata za ta je makaranta. A stairs ta haɗu da Hajja da ke haurowa, ta yi murmushi ganinta ta ce ina kwana Hajja. Ko kallonta Hajja ba ta yi ba. Mira ta koma gefe ta bi ta da kallo. Hajja ta nufi falon Ammi ta buɗe ƙofar babu ko sallama. Ammi da Mama Ladi sai Anti Mariya duk suka ɗaga kai suna kallon ta. Shiga falon ta tana kallon Ammi da kyau ta ce Hajara. Ammi ta kasa cewa komai. Ta dinga kallon ta gabanta na faɗuwa don Hajja ba ta kiran sunanta kai tsaye sai dai ta kira ta da Ammi. Hajja ta ce ina ce dai yarda ta kika ɗau yarinyar nan kika riƙe har zuwa yau ko? To ina ce Mamuda ƙin amincewa ya da farko, ni ce na ƙarfafa masa gwiwa na roƙe shi Allah da Annabi ya bar ki ki rainon yarinyar nan tun tana tsumma ko? To yau nake son ki zaɓi ko ni ko yarinyar nan. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.